صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب المرسلين لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر.
آمين.
الحمد لله. Madadin jagora Khalifa Sheikh Muhammadu Mujtaba da sauran sadatu ga babanmu a dama da ni da shi Khalifa Sheikh Malam Abdurrahman, Sheikh Malam Warshu da sauran dukkanin ɗan uwa masoya Allah, masoya Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda ya gabatar da muhadara yanzu, Sheikh Malam Sukairaj. Muna gabatar da sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika iya abin da na riska, kusan duk abubuwan da za a tattauna a lamarin wannan zama wanda yake da munasaba da haihuwa ta Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Amma kafin dora ne ma shi Abdulrazak yake cewa Brigade Madabo.
Yawwa.
Ya ce an haife ni a Brigade. To ina ganin sai an dawo gurin Halima tukuna za a ji yadda abin yake. Ita Brigade yau shekara ta 30 a Brigade. A kwaye da gaske. Saboda yawa. Yau shekara 30 dan 94 bayan mun dawo daga Maiduguri, ni haifafan Ungogo ne. Haifafan Ungogo local government. Ya ba mu musulunci, kuma a musuluncin ya tanadar mana manzon Allah. Mafificin annabi zaɓaɓɓe, kuma ya zaɓe mu, mu ne al'umma manzon Allah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan zaɓi ne a cikin zaɓi. Muhammadu Mukhtar, Allah ya zaɓe mu zaɓaɓɓiyar al'umma, kuma a cikin al'umman manzon Allah, Allah ya mana gagarumin arziki da wannan jika nasa, Shehu Ahmad Tijani Abul Abbas Alhassani. Allah ya aje mu daga cikin 'yan ɗariƙar Tijaniya, ɗariƙan nan ta falala da yardar Allah, kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa cikin hadisin nan da ya fassara na Abi Ruqayya na addinu an-nasiha. Shehu Ibrahim yana cewa nasihatun minni ila ikhwani faltimsiku tariqatat Tijani. Yace tariqa mahdhul fadli war ridwani wasisa bis sunnati wal furqani. Shehu Ibrahim yake cewa nasiha ga 'yan uwa, wato addinu an-nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa likitabi wal rasuli wa li'a'immatil muslimina wa ammatihi. Yace ai nasiha ga 'yan uwana dukkanin musulmai su karɓi ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani. Kuma ka tambayi Shehu Ibrahim a cikin wannan littafi nasa gagarau, wannan ɗariƙa ta Shehu Tijani yaya take? Zai ce ai ɗariƙa mahadul fadli, ɗariƙa ce ta tsantsar falalar Allah. In ka ganka a cikin ɗariƙar Tijaniya, to sai ka yi Allah godiya, dan falala ce, ba aikin ka bane. Ita ko falala, kamar yadda Allah ya faɗa, zalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Falala ce ta Allah, yana bada falala ga wanda ya so. To Allah da kaso muka zama yan ɗariƙar Tijaniya, Allah mun gode. Sai ce war ridwani, da kuma yadda Allah, wato wa ridwanu min Allah akbar ɗin nan, bayan falala da Allah ya mana muka zama tijjanawa, sai kuma ya ba mu ainihin yadda, radiyallahu anhum wa radu an. Allah mun gode akan wannan. Muka zama masoya sabon manzon Allah gaba ɗaya, kuma yadda shi ke cewa wa ma li illa ahmadun wasu.
Ya jero irin su sai na Abubakar, su sai na Umar, su sai na Usman, sai na Usman, dukkanin sahabban manzon Allah. Arani uhibbul qurba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammil wa siyama shaykhaini thumma khalifatan yukanna aba amri. Mu Allah ya azurta mu da ƙaunar dukkanin sahabban manzon Allah. Dama kuma a cikin Ahlul Bait, a cikin gidan Ahlul Bait muke mu wasu shi. Shehu Ibrahim ya ce wannan ɗariƙa ce ta tsantsar falalar Allah. A cikin littafin tattauna da abubuwa da yawa da yawa da yawa, amma abu ne na ɗiban albarka, a taƙaice muke so mu yi. Wannan ɗariƙa ta istighfari, ta salatin annabi, ta la ilaha illallah, da ya ce mahadul fadali war ridwan, sai ce usisa, ya kama bani lil majhul, ya ce an gine ta ne usisa bis sunnati, an gina wannan ɗariƙa ne akan sunnar manzan Allah wal furqani da alqur'ani. Nan kitabu sunna yake magana. Istighfarin nan gashi nan a cikin alqur'ani: wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wajen salatin annabi gashi nan a cikin alqur'anin, tunda wato kamar yadda Imamu ne yake cewa mu'assasatun alal kitabi was sunnati. Magana salatin annabi Allah ne yake yi: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka magana la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah. Waɗannan su ne ayyukan cikin ɗariƙar Tijjaniya. Allah ba mu ikon cika wannan alƙur'ani. Ya ce falaisa fi akaza ɗariƙi tarbuhu illa idza kunta dawaman tuslihu mukammilan shurutahu al-muqarrara mukabidan adabuhu al-mu'tabara. Idza shara'ta fi dikar al-wurdi falazim al-adaba qadar al-hadd ta'addubun fi zahirin wa batinin bihi yurqil mar'u ko yurqal mar'u. In an ce bihi yurqil mar'u, mabani da lil ma'lumi, amma bihi yurqal mar'u, da ladabin nan ake daga dan adam bil mawdi. Shi yi mana bayani anan, kuma yi maganar Shehu Tijjani, wato yana cewa khairu shuyukhi dahari bil itlaqi imamuna Tijjani dhul akhlaqi barzaku kulli arifin wa ussu lahum wa yanbu'u wa huwa shamsu. Yake ba Shehu Tijjani yace barzaku kulli arifin shine reception din kowane masanin Allah, a nan ya zo madakata. Barzaku kulli arifin wa huwa shamsu usun, kuma jirga haɗa ne na waliyyi. Ya kama gana ɗariƙar Tijaniya ɗin an shige ta ba a haɗa ta da wata. Yana wa yastahilu jam'uha bi ukhra a khasir da qa'ilin bihi fi ukhra kadhaba waftara ala ilahi ajal inni aqulu inna dhal wirda ajal. Yana cewa haɗa ta da wata ɗariƙar ya koru, ya koru. Wa yastahilu jam'uha bi ukhra a khasir bi qa'ilin bihi fi ukhra. Duk wanda ya ce za a iya haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata, to ya yi ƙarya, ka raba alal ilahi, ya yi ƙirƙiri ƙarya ya danganta wa Allah. Ya gaya mana irin waɗannan ladabai, sannan ya kawo tahazib, yana kawo hani: la ta takabbar ya akhi, la ta hasuda wa la tura'i bal ilaha qadsuda wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'l ta'atin nasab ma'asiyatin turzi zillan khairu wa ta'atin turzi kibran sharru. Ya kawo maganar ka'idar sufanci shine wato at-takhalluqu, wato ɗabi'antuwa da kyawun ɗabi'a na makarimul akhlaq. Yana la ta takabbar, kai girman kai, ya akhi, ya kai dan uwa, la ta hasuda, kai hasada, wala tura'i, kar kai abin da yake riye ne, bal ilaha qasda, bari dai ka nufi ubangijinka. Sai ka to me yake kawo girman kai? Sai wal kibru, in ka ga girman kai ga dan adam, in ma bi ulumin, wataƙila dai ilimai mutum ya samu abin da ba ma yawa, amma mutum sai ya saka fankama sai ya ce a'a. In ma bi ulumin auna sab, ko dangantaka, au zumare, ko wata jama'a, au fili da'atin, ko wani aikin kirki da mutum yayi, nasab, ko wata dukiya da mutum ya tara. Kalla innal insana la yatagha an sagana. Sai ce ai ma'asiyatun turusu zillan khairu, saban da zai ja wa mutum Kaskanci a gurin Allah, ya tuba ya gashi ba kowa ba, to saban sai ya zama ya rikide ya koma an karɓi tuban bawa, sai wannan nadama ta zama alhairi. Sai wa da'atin turu su kibarai sharu. Amma duk wata ibada da za ta jawo mutum fankama da da'awa da ya sha sirri, to sun zama kuma ta zama sharri kenan. Sannan ya yi kira a wannan littafi na Ruhul Adabi a maganar neman ilimi: labudda an taqadduma ta'alluma wa kulli shari'atil ilahi mukima, fal ilmu umrihu imamul amali, kama ata an taha khairu rusuli. Shi ce lallai ba makawa wanda yake batijja ne, wanda nake wani siya nan ko duk musulmi ma ya zama ya yi ilimi, domin wato shi ilimi shi ne shugaban aiki kamar yadda ya zo daga manzan Allah in shi ne wato an takadduma ta'alluma wa kulli shir'atil ilahi mukima. Kuma yayi magana akan tawabi, wa taku khashi'an aha tawabi falasta bil wudu'i fi takhadu'i. Yana cewa ka zama mai tsoron Allah, ka zama abocin tawazu, kai baka kaskanta ba idan ka yi tawazu. Sai ka wata formula ya ajiye, yake cewa wal ilmu wal gina wa kisbun qad atat wa harakatil khafd fihinna rasad, wal jahl wa faqr wa jadbun qad atat wa harakatil rafai fihinna rasad, fa bi isharatin idza aqalta ra'iqatan faltadri ma ulhimta, la yaskunu sailu ala al ajbali wala ala al ashjari fi tahmali. Ya kawo wannan formula qayyima. Shehu radiyallahu ta'ala ne yake cewa idan mutum ya tawazu to Allah zai ɗaga shi. Baka ganin ilimi ainun ɗin nan kasara aka sa mata? Baka ganin gina kasara aka sa mata, nemi kasa sai Allah ya ɗaga ta? Baka ganin kisibu ha'un ɗin nan kisara aka sa sai Allah ya ɗaga gina da ilmu da kisibu? Kisibu abincin rayuwa, wanda a yanzu rayuwar da ake ciki a yanzu abinci yana baiwa mutane wahala sosai. To yace to amma kaga kisubu wadatuwa, ba wanda baya son wadatuwa ta abinci da wadatuwar kuɗi. To kaga wannan tawazu suke, sai ke nuna mana wannan formula ta tawazu. Sai yace wal jahalu wa jadabun wa faqarun qad atadu harakatar rafa'i fihinna asal. Amma idan ka ɗauki jadabu, tsantsar fari da wahala, ba wanda yake son wannan. Faƙaru, ba wanda yake son wato talauci, wato ba wanda yake son talauci. Sai ya ce to kaga wannan wato ra'iqatun wani abu ne mai ƙayatarwa, faltadri ma ka gane abin da ake kimsa maka. Shi ce la yaskunu sailu alal ajbari wala alal ashjari fi tahmali. Ai ruwa wanda zai amfanar da mutane baya tabbata akan duwatsu ko kan wasu abubuwa, bishiyoyi, yana nan ƙasa. To wato fal adaba adaba ya za salik, ya kai ma'abocin ibada, ka zama saliki mai shiga gurin Allah da tawabu, ka zama saliki majazubi. Shi ya faɗi hanyarsa a cikin diwani a fili, ya ce wa nahju sabili wadiwa, ni hanyar tafarki na a fili take, limaninta daga wanda yake neman shari'a. Duk wanda yake son shari'a, hanya ta a fili take, ba ɗauko wani abu mai ainihin rikitarwa ba. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawmun fal masiru ba'id. Saboda haka ƴan uwa, mu ɗan Tijaniya wanda muke intisabi da Shehu Ibrahim, Shehu Tijani da khalifarsa Shehu Ibrahim, al'amarin mu a fili yake. In muka ɗauko wani abu muka kara wa ɗariƙa na son zuciya, dama ya ce kaza hawan nafsi fala tattabu'i wa fidduna izhar bila tattabu'i cikin wancan littafi. Saboda haka sai mun cire son zuciya, sai mun cire babba da wasu abubuwa da yawa. A yanzu za mu ga da yawa muna wani irin zamani da duniya an samu ci gaba na globalization ake ciki. Duk abin da ake yanzu ko ina ana kallon matafiyar su kowa. Saboda haka matasa abokaina da wanda suke yayye ko kanne, ɗariƙar Tijjaniya ba za ta yadda a raba mata abin da yake son zuciya ba. Bayan Allah nan wanda muke koyi da su nan a zawiyar Shehu Malam Inu, wannan gari na Kano ya tattaro manya-manyan bayin Allah waliyai, kuma sun rayu lafiya akan wannan hanya, sun gama lafiya, bayansa ta yi albarka. To yanzu ne ya rage mana? Kamar yadda wani mawaƙin Hausa yake cewa gaba ta wuce baya adda saura. Yanzu waɗanda ake kaidu hayat, mu ya kamata kada wannan haske ya tsaya a iya hannunmu, mu kafa abin da zai zama Mustaqbal ne, future ce mai zuwa, new generation ne zai taso. Kada mu ɗauko abubuwa na taɓargaza, na shirme, mu ɓata wato romu da tsalle, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Wajibi ne mu kula da ainihin mabiya, mu kwatanta musu amana, mu kwatanta musu gaskiya, mu kwatanta musu tawabu, mu zabar da su akan neman ilimi na addini da na zamani da sana'a komai kankantarta. Waɗannan abubuwa su ne a hannu a yanzu. Ba a san 'yan Tijjaniya da ragwanta ba, har a danganta wani in an gani zakiru zakiru a yi kaman wani rashin aiki ne yake sa shi wannan abu. An wuce wannan ɓangaren. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine zakiru Allah hakikaci. Saboda haka yan uwa, muna godiya bisa wannan invited, wannan gayya da aka yi mana, kuma daman gidanmu ne, kamar yadda Sheikh Malam Abdulrazaki ya faɗa. Allah ya mana arzuka da umammu Sheikh Malam Inuwa, Allah ya jaddada masa rahama, da ainihin magabatansa gaba ɗaya, da duk waɗanda suke da, musamman babata wadda ta rasu kwanan can, ita ce wato Mubi kenan. Allah ya jaddada mata rahama da duk waɗanda muka rasa. Allah ya maimaita mana. Kada in tsawaita da yawa, ga sha'anai da dama, kuma ya zama ana ta samun wasu waɗanda suke zuwa a yanzu. Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا.